Rapson.
Eh, shi ya riga ma ya sauka da kayansa gabaki ɗaya. Kuma muna sa ran makaɗin mu Autan Mai Turare shi ma zai halarci gidan nan. Muna sa ran kuma Baba Dan Moyi shi ma zai halarci gidan nan. Dan wasa ne za a yi wanda zai jijjiga jama'a in Allah ya
Yanzu idan na fahimta, mawaƙa uku: ga sarkin mawaƙan dambe, ga sarki a gidan Ɗan Isa na a Rapson.
Sarakuna za mu haɗa.
Sarakuna gaba ɗaya ma, sarakuna za a haɗa a kiɗan damben kenan. To gaskiya kuma gashi sun zo gidan sarki.
Yawwa, to kaga za a ta sarauta kenan.
Za a yi.
Kowa ya kama abin ɗansa kenan.
Gaskiya ne. To lalle kan wannan damba da alamun ta ɗau lauya kan hakika.
To, kuma muna gaya wa muna ga shugabanni na supporters na ƙasa ga baki ɗayansu, da manya da ƙanana, kowanne ya mai da wuƙarsa.
To alhamdulillah, gwara da ka taɓa mu wannan ɓangaren, ciyaman. Naji kamar akwai mutane da yawa da suke ta cewa kamar kana da wata alaƙa da Sarki Ɗan Isa, domin idan zai magana sai ya ce gwara gwara kai. Menene sirrin ko kuma menene ya abun yake?
A to ai magana ce, ka sai ita magana kama take. Kowaye a Najeriya a yanzu iska take wannan, ka ce wai za ka yi dambe ko za ka yi wani harkar dambe, ka ce baka samu a ciki ba. Wannan zancen abin nan ne kai. Muna da baƙin jini kuma muna da farin jini a Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk abubuwan da suke faruwa mun san za su faru, saboda abu ne wanda idan ka ƙi gaskiya sai bata.
Gaskiya ne. Daga ƙinta sai bata.
Ko ƙungiyoyin dambe wanda zaka ji sun ce suna adawa da Ɗan Litti ko suna abin nan, idan kai tafiya kai tafiya, zaka sai sun dawo kan hanya. Saboda me yasa? Magana ce ta gaskiya. Idan ka tsara ka tsallake da kan doro na gaskiya, to sai ka shi ka bata fa.
Gaskiya ne.
To amma in ka je ka dawo ka ce a'a, ga nan za a gyara, sai a gyara ta tafiya.
Gaskiya ne.
Amma magana wa Sarki Ɗan Isa mai gidana ne. Duk mutumin zai ɗauki abin sa ya baka, ya ɗauki arzikin sa ya baka, ko ba gane ba. Kuma Sarki Ɗan Isa idan zai bi ni, idan za a yi magana ko da can, idan za a yi mana ƙungiyar haɗakan za ta yi magana, tana turo Sarki Ɗan Isa, ce Ɗan Isa kai ne za ka iya tarawa na ka ce mai kaza. Kuma ya Allah sha Allah zai iya zuwa a hankali a kusan da shi mutum ne wanda na tsatsi, zai ce mu wane ya aka wuri kaza, me yake faruwa wuri kaza? Kuma zan gaya masa, zan ce masa kaza, zan ce kaza, zan ce kaza, kuma zai gamsu. Inda ya kamata ya gaya mun gaskiya, zai ce mun wane a wurin da kai kaza da kai ɗin nan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Eh, ya kamata ka gyara. To kaga ina jin shawara da shi, magana ta gaskiya. Amma waɗannan abubuwan da yake faruwa, ai ya faɗa ne, ya ce yan dambe, ƙungiyoyin damben matsorata ne. Wannan da ya faɗa wannan gaskiya ce ya faɗa. Ba yadda za a kuma misa suna tunanin cewa wancan wanda zai yi doka ko zai yi hukunci, zai menene, zai kawo, zai kai musu yan wasa gidan su yi wasa. Ai abu ɗaya ne. Waɗannan manyan yan kallo irin su Alai Tanko, su Kashi Ankari, su ga sanan duka, su Aminu Mai Unguwa da su ya kashe, ga sanan dai da yawa, ko ba gane, irin su manya iyayenmu kuma irin su Professor Kawunji, su Alhaji Sani Birnin Kebbi da sauran wannan da su ga sanan dai manyan abin nan, su Baba ne yan kuzo, su Katikan Mabalwa da sauran abin nan, duka waɗannan mutane ne masu daraja wanda iyaye ne wanda.